Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar ko da yaushe, a yau ma muna ɗauke da rahotannin ƙwallon ƙafa da suka shafi ƙungiyoyi kala daban-daban, tun ba da ƙungiyar Barcelona, Real Madrid, Arsenal, Manchester City, Manchester United da ma sauransu. Sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan kasuwar musayar 'yan wasa kamar ko da yaushe. Mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai baka damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun dora. A nan za ku ji cewa dan wasa David Alaba ya koma atisaye da ƙungiyar Real Madrid bayan ya shafa tsawon lokaci yana jinya sakamakon raunin da ya samu. A cewar jaridar Relevo, tabbas David Alaba zai ci gaba da bugawa Real Madrid wasa a watan Janairu saboda ya dawo cikin ƙoshin lafiya. Real Madrid ba za ta yi kasada ba akan Alaba ta hanyar gaggauta dawo da shi a cikin ɓangaren taka leda ba. Dan wasan bayan ɗan asalin ƙasar Austrian zai zama kamar sabon ɗan wasa idan ya shiga tawagar ɗaukar horo bayan ya rasa yawancin kakar wasan da ta gabata yana jinya. Real Madrid dai ya zama dole a gare ta ta dinga yin amfani da ɗan wasan tsakiya Aurelien Tchouameni a matsayin ɗan wasan bayan tsakiya, wato bayan raunin da ɗan wasa Eder Militao da ɗan wasa David Alaba suke fama da shi. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Ferland Mendy ya murmure daga raunin da ya samu a tsokarsa, raunin da yake fama da shi, kuma yana da damar ci gaba da buga ƙungiyar Real Madrid wasa. Dan wasan bayan na ƙasar Faransa bai buga wasanni uku na ƙarshe da Real Madrid ta buga ba na baya-bayan nan saboda raunin, ciki har da gasar cin kofin Intercontinental da aka yi a ƙasar Qatar a ranar Laraba. Ferland Mendy ya samu yanayi na rashin tabbas saboda raunin da ya samu. Hakan ya sa ɗan wasa Fran Garcia ya samu damar ƙarin lokacin buga wasa na yau da kullum a cikin ƙungiyar. Dan wasan mai shekaru 29 a duniya yayi atisaye tare da takwarorinsa na ƙungiyar a ranar Juma'a, kuma zai iya taka rawar gani a wasan da Real Madrid za ta yi da ƙungiyar Sevilla a ranar Lahadi. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Mason Mount ya sha alwashin dawowa da ƙarfinsa a fagen ƙwallon ƙafa bayan da ya jinyar rauni a ƙungiyar ta Manchester United. Dan wasan ya rubuta a shafinsa na Instagram cewa kalmomi ba za su iya kwatanta irin ɓacin ran da nake ji a yanzu ba. Tabbas za ku iya ganin yanayin fuskata lokacin da abin ya faru. Magoya bayan Manchester United, wataƙila ba ku san ni sosai ba tukuna, amma abu ɗaya da zan iya tabbatarwa, wato ba zan taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, kuma ba zan yarda in rasa ƙwarin gwiwata ba. Na faɗi haka a baya, amma zan ci gaba da bayar da gudunmuwa ta 100% ga wannan ƙungiyar ta Manchester United. A nan kuma za ku ji cewa kwantaragin ɗan wasa Victor Lindelof zai ƙare a ƙungiyar ta Manchester United a watan Yuni, kuma yanzu da alama ya kusa barin ƙungiyar. An bai wa ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sweden ɗin wata dama domin ya taka rawar gani a daren jiya a karawar da suka yi da ƙungiyar Tottenham, amma an mai gurbin sa a hutun rabin lokaci saboda raunin da ya samu. Ɗan wasan mai shekaru 30 a duniya yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da suka fi daɗewa a Manchester United, amma da alama da wuya ya samu sabuwar yarjejeniya daga ƙungiyar ta Manchester United. A nan kuma za ku ji cewa Manchester United ɗin har yau na zawarcin ɗan wasan ƙasar Italiya. United na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan Federico Di Marco, yayin da koci Ruben Amorim yake neman ya ƙarfafa zaɓinsa a ɓangaren tsaron baya. Ɗan wasa Malacia ya dawo daga raunin da ya ji a kakar wasan da ta wuce, yayin da ɗan wasa Luke Shaw ke ƙoƙarin samun lafiya. A cewar jaridar Tutmicato, Federico Di Marco ya zama ɗaya daga cikin waɗanda United ke zawarci yayin da suke neman siyan sabon ɗan wasan baya na hagu. Ruben Amorim ya fitar da jerin sunayen 'yan wasan da za su iya kai hari domin ɗaukar su, kuma akwai sunan ɗan wasan Federico Di Marco a ciki. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italiyan ya kasance ɗan wasa ne daga ƙungiyar Inter Milan wanda kuma yake nuna matuƙar hazaƙa ƙungiyar ta Inter Milan. Ɗan wasan bayan na hagu ya buga jimillar wasa su 156 a ƙungiyar ta Inter Milan. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Arsenal na duba yiwuwar barin ɗan wasa Jakub Kiwior ya bar ƙungiyar ta Emirates, in ji wani rahoto, yayin da ƙungiyar Napoli na cikin waɗanda ake raɗi raɗin cewa suna zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Poland ɗin, amma Arsenal na son ci gaba da riƙe shi. Wannan ra'ayin na ƙungiyar Arsenal na son ci gaba da riƙe sa na iya canza, domin mai tsaron bayan yana son barin ƙungiyar ta Arsenal. Kuma jaridar Sport ta ruwaito cewa Gunners suna ƙoƙarin amincewa da ra'ayinsa na barin ƙungiyar a kan yarjejeniyar zaman aro tare da wajibcin sai, amma ana buƙatar tattaunawa kan albashinsa. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid tana ƙoƙarin sake kai farmaki a ƙungiyar Liverpool domin neman ɗaukar ɗan wasa na uku bayan ɗan wasa Ryan Gravenberch da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da take son ɗauka. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta zaɓi ɗan wasan baya na ƙungiyar Liverpool, Virgil van Dijk. Los Blancos tana fama da matsalar tsaron gida saboda raunin da yake samun ƙungiyar tasu a wannan kakar, kuma a halin yanzu ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Holland ɗin kwantaraginsa zai ƙare a bazara. Ana kyautata zaton ɗan wasan mai shekaru 33 zai tsawaita zamansa a Anfield, amma ƙungiyar ta Sifaniya na duba yiwuwar ɗaukar mataki a yayin da David Alaba da Eder Militao ake ganin ƙungiyar ta Real Madrid na ƙoƙarin siyar da su. Yayin da anan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana neman N'Golo Kante a matsayin wanda zai mai gurbin Aurelien Tchouameni idan ya bar ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. A cewar jaridar Real Madrid Confidencial, ƙungiyar na aiki akan shirin ƙarfafa 'yan wasan tsakiyar ta. N'Golo Kante, wanda ke taka leda ƙungiyar Al Ittihad a halin yanzu, yana da gogiya sosai, inda ya lashe gasar Premier League, gasar zakarun Turai da kuma gasar cin kofin duniya da ƙasarsa Faransa, wanda hakan ya sa ya zama babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa a duniya. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa ya nuna sha'awar koma Turai, abin da ya ƙara haifar da cece kuce game da yiwuwar komawarsa Real Madrid kenan. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar ta Real Madrid da yanzu tana duban ɗan wasa Theo Hernandez don cike gurbin hagu na baya bayan ta kasa ɗaukar ɗan wasa Alphonso Davies. Rahotanni sun nunar da cewa Bayern Munich ta samu ci gaba wajen sabunta kwantaragin Alphonso Davies, wanda hakan ya sa zawarcin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Canada ga ƙungiyar Real Madrid ba zai ci gaba da yiwuwa ba. Bayern Munich ba ta son barin ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ta su tafi, kuma buƙatun kuɗin da Alphonso Davies ya bayyana ga Bayern Munich ta amince, hakan za ta ƙara ba da damar dagula tattaunawa da ƙungiyar Real Madrid take da shi. Hakan ya tilasta wa Real Madrid neman wani ɗan wasan, inda Theo Hernandez ya fito a matsayin ɗan takara mai ƙarfi. Hernandez, wanda ya taɓa buga Real Madrid wasa, zai iya kasancewa a shirye ya bar ƙungiyar idan Milan ta kasa samun nasarar buga gasar zakarun Turai. Madrid na ganin sa a matsayin mafi kyawun zaɓi gare su. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Manchester United za ta yi tunanin aika Marcus Rashford zaman aro a watan Janairu, cewa jaridar The Sun. Rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar da ɗan wasan yanzu suna cikin wani hali mai wuyar ganewa, kuma United ta san ba za ta sami siyar da ɗan wasan ba idan aka yi la'akari da cewa za ya dinga ɗaukar albashin da ya kai euro 325,000 a duk mako har zuwa watan Yunin shekarar 2028. Kuma Manchester United ba za ta so tura ɗan wasan ga abokiyar hamayyar su ba ta gasar Premier League bayan da aka bayyana cewa ƙungiyar Arsenal tana son ɗaukar ɗan wasan. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ana danganta ƙungiyar Barcelona da zawarcin Marcus Rashford, kuma hakan ya zama abun mamaki duk da takun sakar kuɗi da suke ciki, wato takun sakar kuɗi da Barcelona take ciki. Rahotanni sun bayyana cewa club ɗin na La Liga ya tuntuɓi ƙungiyar Manchester United kan yiwuwar ɗaukar aron ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Xavi Simons, wanda yake zaman aro a ƙungiyar RB Leipzig daga ƙungiyar Paris Saint-Germain. Dan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Holland ɗin yana taka rawar gani a kakar wasa ta bana, amma Barcelona na fuskantar ƙalubale wajen ganin sun saye shi. Simons zai ci gaba da zama a RB Leipzig a matsayin aro har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, wanda hakan ya sa duk wata tattauna ta musayar 'yan wasa ba za ta yiwu ba har sai a bazara mai zuwa. Dole ne kuma Barcelona ta cimma yarjejeniya da Paris Saint-Germain wacce ta mallaki ɗan wasan. Sha'awar ɗan wasan na koma Barcelona na iya zama muhimmin abu wajen taka rawar gani wurin komawarsa Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar gasar Premier League ta Chelsea da Newcastle United na zawarcin Eric Garcia daga Barcelona. Rahotannin sun ci gaba da bayyana cewa Barcelona na shirin siyar da Garcia, inda ake tattauna batun cinikin kusan euro miliyan 25. Matakin na iya amfanar da ɓangarorin biyu yayin da Garcia ke neman ƙarin lokacin wasa na yau da kullum, yayin da Barcelona ke da niyyar rage matsin tattalin arziki da take ciki. An ce Chelsea na neman kwanciyar hankali a ɓangaren tsaron gida bayan da Axel Disasi da ɗan wasa Benoit Badiashile suka samu rashin jituwa. Newcastle United a ɗayan ɓangaren tana son ƙarfafa hanyoyin tsaronta yayin da suke ƙoƙarin shiga gasar cin kofin zakarun Turai. Eric Garcia ya yi gwagwarmaya na samun mintunan buga wasa a ƙarƙashin koci Hansi Flick. Jama'a, kada ku manta da sabuwar channel ɗin wacce za mu ci gaba da kawo muku labaran ƙwallon ƙafa mai suna Shafin Wasanni. Ku garzaya ku danna mana alamar subscribe, domin hakan zai sa ku ci gaba da samun labaranmu na ƙwallon ƙafa akai-akai, domin wannan channel ɗin muna gab da daina aiki a kanta. Mun gode.